أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Yau wannan shine darasin mu na shida a cikin wannan littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. A yau wannan yammaci na Talata, 9 ne ko 8? 9 ga watan 8, wato Sha'ban, a wannan shekara ta 1418, wanda ya daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 1997. Ina jin mun tsaya a inda muke cikin koro subuhat, ko subuhat da suke hana mutane yin wato aiki da hadisi. Mun yi magana akan shubuha ta ɗaya, mun ba da ansa a kai, da shubuha ta biyu ita ma muka ba da ansa a kai. Haka ne ko? Ina jin a cikin shubuha ta biyu muke. To ina jin da inda za mu tashi shine walaita anna ikhtilafahum al-madhkur in hasara dararuhu fima bainahum. Nan ne ku? ولم يتعده إلى غيرهم من أمة الدعوة، إذا لهان الخطب بعض الشيء. كي لهان الخطب بعض الشيء، ولكنه يا للأسف تجاوزهم إلى غيرهم من الكفار في كثير من البلاد والأقطار، فصدوهم بسبب اختلافهم عن الدخول في دين الله أفواجا. Malam ya buga mana misalai guda biyu wanda ke nuna munin samuwar saɓani a tsakanin al'umma, ko da saɓanin ta ɓangaren furu'a ne, inda ya nuna munin da ke tattare da wata fatawa da ta haifu a sakamakon saɓani, har waɗansu suke cewa shin ya halatta ɗan Hanafiya ya auri ‘yar Shafi'iyya, tunda shi yana Hanafiyanci, ita tana Shafi'iyanci, ana ganin kamar ba aure a tsakaninsu. Sai wani malami ba da fatawa ya ce ya halatta, tanzilan laha manzilata ahlul kitab, da dai sauran ababen da muka karanta a baya. To sai malai ce walaita anna ikhtilafahum al-madhkur in hasara dararuhu fima bainahum. Ina ma a ce sabanin da muka ambata illarsa ta takaita akan su masu sabanin, kan su malamai din kadai, kada ta shafi mabiyansu. Da a ce illar ta takaita akan malaman kadai, bata ƙetare su zuwa ga mabiyansu ba, walam yata'addahu ila ghairihim, illar bata ƙetare su zuwa ga waninsu ba, min ummati da'awa, daga cikin al'ummar da ake kira. Da abin haka yake, idan lahana al-khatab ba'd shay, to da matsalar ta dan yi sauƙi ba'd shay, ko yaya abin yake. Walakinahu ya lal asaf, sai dai kash, abin bakin ciki, tajawazahum ila ghairihim min al-kuffar. Wannan saɓani illarsa ta ƙetare malaman, ta ma ƙetare al'umma ma wadda ake kira ta musulmai ɗin, illar ta nasu har ya zuwa ga kafirai fi kasirin min albilad, a da yawa daga cikin garuruka, wal aqtar, da yankunan duniya daban-daban. Fasadduhum bi sababi ikhtilafihim an ad-dukhul fi dinillahi afwaja. Saboda sabanin da su musulmai suka jefa kansu a ciki da ra'ayin rikawa kan mazhabobinsu ko kuma ra'ayoyin da suka tafi akai na fikihu, sai wannan ya bayu zuwa ga su kare kafirai ma su hana su shiga cikin addinin Allah. Kun gane ku? Ja'a fi kitabi Zalamun min al-Gharb, ya zo a cikin wani littafi mai suna Zalamun min al-Gharb lil Ustaz al-Fadil Muhammad al-Ghazali, ne Muhammad al-Ghazali, a cikin shafi na 200 ga abin da nassin magana take. Imam al-Ghazali ya ce hadasa fil mu'tamar alladhi uqida fi jami'ati Princeton bi Amrika an asara ahad al-mutahaddithin su'alan كثيرا ما يثار في أوساط المستشرقين والمهتمين بالنواحي الإسلامية. Yace ya auku a wani taro da aka yi na musamman a wata jami'a ta Bristol a America, wani masu magana ya koro wata tambaya wadda wannan tambayar yaso da dama akan tayar da makamanciyarta fi awsatul mustashriqin, a tsakanin al-mustashriqun, wato irin turawan da suke karanta abin da ya shafi musulunci da harshen Larabci dan su yi zagon ƙasa gare shi, wato orientalist kenan. Yaso da dama sukan tayar da wannan tambaya a tsakaninsu.
Wal muhtammina bin nawahi al-islamiyya, da sauran mutanen da suke damuwa da al'amuran musulunci sukan koro wannan tambaya. Qala, ga abin da tambayar take cewa: bi ayyi ta'alimi yataqaddamu al-muslimuna ila al-alam? Da wata koyarwa al'ummar musulmi za su gabatar wa duniya? Li yuhaddidu al-islam alladhi yad'una ilayhi. Muna son musulmi su tantance mana musuluncin da suke kira zuwa gare shi. A bi ta'alim al-islam kama ya fahimahu sunniyun, shin za su ba mu saƙon musulunci ne kamar yadda Ahlus sunna suka fahimce shi? Am bi ta'alim allati yafhamuha shi'atu min imamiyyatin aw zaydiyya, ko da saƙon musulunci a mahangar yan shi'a, yan shi'a din masu bin tafarkin imamiyya ko masu bin tafarkin Zaidiyya, wanne musulmai za su gabatar wa duniya a yau? Idan duniya ta ce ta yadda za ta karɓi musulunci, ta yadda za ta karɓi saƙon musulunci, wanne musuluncin musulmai za su gabatar mata? Musulunci a mahangar sunna ko a mahangar shi'a? Shi'a din a mahangar imamiyya ko kuma a mahangar Zaidiyya? Thumma inna kullam min ha'ula'i wa ula'ika mukhtalifuna fima bainahum. In an ce a mahangar Ahlus sunna, to akwai saɓani a tsakanin su karan kansu Ahlus sunna din, domin mazhabobin nan guda huɗu, Malikiyya, Shafi'iyya, Hanafiya, duka da Hanbaliya, dukkan su mazhabobi ne na Ahlus sunna, ba akwai saɓani tsakanin su ba. In an ce a shi'a Zaidiyya, akwai saɓani a cikin ta. In an ce shi'a imamiyya, ita ma akwai saɓani a cikin ta. Wa qad yufakkiru fariqun minhum fi mas'alatin ma tafsiran taqaddumiyan mahdudan. Mai yiwa wani daga cikin waɗannan mutane ko wannan bangarori zai iya yin wani tunani ga mata wata mas'ala, tunani na birnanci, tunani wanda yake da iyaka a iya karɓarsa. Bainama yufakkiru akharuna tafkiran qadiman mutazammitan, yayin da kuma wani sashin kuma ya iya yin tunani irin na mutan da, tunani irin na yan adaskare wanda ba su yarda da ci gaba ba, shine tazammut. Wato kasan su Turawa suna wani makirci, sukan yaudari mutane ta hanyar rubuce-rubucen su. Akwai musulmai sai su ce musulmai wayayyu, al-islamiyun al-mustaniruna, wayayyun musulmai, wanda koyaya wani dan ci gaba zo na zamani sai ka bankar Qur'ani ka ce Qur'ani ma ya daɗe. Koyaya wani je ɗakin binciken sai binciko wani abu sai ka ce shi ma hadisi ma ya yarda da shi. To dan binnin musulunci kenan. Kuma kai ba maganar jihadi, a'a, ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi haunan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama salama. To wannan kai dan birni kenan a wurin Turawa, in suka sami irin ka duk rubuce rubucen ka za su iya buga maka. Irin su suka rinka buga littattafan irin su Taha Husaini, irin littattafan su Rifa'a Tahtawi, lalatattun mu da malaman nan da suka bayyana a Misra suna rubuce rubuce ga su suna dangantuwa zuwa ga musulunci amma suna shirme. Irin su wannan mutumin da ya yi Adwa'un ala Sunnatul Muhammadiyya, lalataccen mutumin nan ya zazzagi hadisan Annabi din, ya rinka hada da hadisin da ya ci karo da juna sai ce ta'arada fa tasaqada, sai a watsar da su. Wannan hadisi ya ci karo da wannan, to duk mu watsar da shi mu huta. Sai ya samu wani, wannan ma ya ci karo da wannan, to mu watsar mu huta. Haka haka. Wanda shi a yau suka zo suna yada irin wannan littattafan a yau a ƙasar nan. Abu Rayya, Abu Rayya, Mahmud Abu Rayya. To sai su ce masa wannan ai wannan almuslimun at-taqaddumiyun ko almuslimun almustanirun, al-islamiyun almustanirun ko at-taqaddumiyun. Wanda kuma ya ce dole sai an tsaya a musulunci yadda Annabi ya bar duniya, sai a ce mutazammi raja'i, alladhi yufakkiru bi aqaliyyati al-qurun al-wusta, yana tunani irin tunanin yan da. Ghazali ya ce wal khulasatu anna ad-da'ina ila al-islam yatrukuna al-mad'uwina ilayhi fi hayra. Yace da a taƙaice dai za mu ga masu kiran mutane yau zuwa ga musulunci suna ƙyale waɗanda ake kira ɗin cikin rudani, li'annahum hum anfusuhum fi hayra, domin su kansu a cikin rudani suke. A to duk wanda zai zo gabatar da musulunci ya ce amma sai dai an karɓe shi ta tagar sufanci misali, ko wanda zai ce shi gashi tsarinsa na musulunci, Qur'ani, hadisi, ash'ariyanci, malikiya, kar a yadda a saba mazhabin Abul Hasan al-Ash'ari a babun aqida, kar a saba malikiya a babun wa fiqhu. A nan gurin shine da wannan saƙon zai isar wa duniya. Ayo kaga wannan ya cikin rudani, shi kansa yana bukatan a kiraye shi, bai kamata ya kira kowa ba. Ya kira ka zuwa ga ina?
Ai hada hada ce. Amma wanda zai kiran mutane zuwa ga alkitabu was sunna ala dawi fahmi sahabati wat tabi'in, magana ta kare. Qur'ani, hadisi a gwargwadon fahimtar sahabbai da tabi'ai, to wannan ya dunkule musulunci ya baka shi madarasa tsaf, musulunci ya baka da aqidar da fiqhun da komai ya ƙunshi wannan alkitabu was sunna ala dawi fahmi sahabati wa tabi'ina. Amma da ya ƙara wani mazhabi na ilmul kalam ko ya ƙara wani mazhabi na fiqhu, to ya nuna dan rudani ne shi, bai sa abin da yake ba. Kun fahimci wannan da kyau? A to yanzu idan turawa suka ce za su shiga musulunci, sai ka faɗa musu wata mazhaba za su yi, sai ka ce me? Idan ka ce malikiya, sai su ce to bari ko mu je mu shawara, sai su je samu dan shafi'a, shi kuma sai ce shafi'iyya, ce to ashe musulunci na ku biyu ne. To sai ka ce masa me zai kina? To alkitabu wa sunna ala dawi sahabati wa tabi'in, baka saba Malik ba, baka saba Abu Hanifa ba, baka saba Ahmad bin Hanbal ba, baka saba wa Shafi'i ba. Da ka ce kitabu wa sunna a bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai, baka saba wa ɗaya daga cikin malaman mazhabobin nan guda huɗu ba. Amma da ka ce malikiya tsantsa, ka saba Abu Hanifa, ka saba Shafi'i, ka saba Ahmad bin Hanbal, kuma shi kansa Malik ka saba masa, dan bai ce maka haka ba. In kana da nassi ɗaya cikin maganganunsa ka kawo. In ka ce a Shafi'iyya za ku yi, ka saba wa duk malaman mazhabobin, har shi Shafi'i ka saba masa, kuma ka saba Qur'ani, ka saba hadisi. Kun fahimta da kyau? Wannan ita ce maganar da Muhammad al-Ghazali ya yi a cikin littafin sa Zalamun min al-Gharbi, Albani ya koro mana ita. To a ƙarshe daga ƙasa sai kuma yayi raddi ga shi kansa Muhammad al-Ghazali, dan wannan magana ta Muhammad al-Ghazali ta daɗe wajen shekaru 20 ko makamancin haka ne yayi ta a baya. Amma daga ƙarshe sai ya zo shi kansa ya faɗa cikin wani rudani. Shi yasa Albani sai ce wa aqulu al-ana laqad kashafat kitabatul Ghazali al-kathira fi ayyamihi al-akhira مثل كتابه الذي صدر أخيرا بعنوان السنة النبوية بين أهل الحديث، بين أهل الفقه وأهل الحديث، أنه هو نفسه من أولئك الدعاة الذين هم أنفسهم في حيرة. Yace kai rubuce-rubucen Muhammad al-Ghazali na ƙarshe-ƙarshen nan, musamman littafinsa na ƙarshe da ya fito wanda aka ba shi taken as-sunnatu nabawiyya baina ahli al-fiqh wa ahli al-hadith, wannan littafin da waɗansu su sun nuna shi kanshi Muhammad al-Ghazali yana cikin wannan masu wa'azin da ke cikin rudani, in ji Albani. A can ya goyi bayan magana su da yayi wajen shekara 20, amma daga baya shi ma ya zo zame kuma, saboda a cikin wannan littafin ya yi watsi da waɗansu hadisai. Na farko yana cikin dama mazhabin aqlaniyun, shi bai yadda cewa aljanna iya shiga jikin mutum ba. Yana ganin hadisin annabi na cewa idan kuda ya hau kan abin ɗaya daga cikin ku abin sha, ka dulmiya shi gaba ɗaya sannan ka ɗauka ka jefar ka sha, yace duk wannan bai dace ba. Sai idan kai irin wannan yanzu sai turawa su ganka ɗan ƙauye, idan kai sauran ɗan shirme na shi. Kuma shi ba ruwansa, mizanin da yake inganta hadisi da shi shine hankali, ba ka'idan mustalahul hadis ba, ba ka'idoji na ilmul jarh wa ta'dil ba, ba ka'idoji na ilmul rijal ba. A'a, in dai a ɗanɗanon ka ga hadisi ya inganta fa huwa sahihun, ko da duk duniya ta za'ifantar da shi. In a ɗanɗanon ka kaji bai maka daidai ba, ko da muttafaqun alaihi ne, shine da'ifun ne a wajensa. Kaga wannan akwai rudanin da ya wuce wannan? Huwa nafsuhu fi haira ke. Albani ce shi ma na cikin haira din. To shine yayi dogon bayani nan gurin akan sa da shirman da yayi da sauransu, har yayi littafin sa wato abin nan fiqh sira. Da ya littafin fiqh sira sai ba Gazali ya ce tunda kai malamin hadisi ne, ina son ka duba duk hadisan da na kawo a ciki, ka yi comment akan su, ingantattu ka yi bayani, bai sai ka yi bayani. Albani ya ji daɗi, ya je wa wannan littafin hidima mai kyau, duk ya bi hadisan da aka kawo wanda suke ingantattu ya faɗa, da'ifai kuma ya faɗa har zuwa ƙarshe. Littafin ya fito a wannan tsari, aka ci gaba da sayar da shi. To wai sai daga ƙarshe yake cewa na yi haka ne don saboda shi mutakassis ne, sai shi lissi akan ilimin hadisi, don haka na bashi. Ya ce amma hadisan da na koro ni na tabbatar cewa akwai waɗanda da ka karanta su zaka ji sun sahihai ne, akwai wanda kuma da ka karanta da ifai ne. Na haka shi dai ya ga cewa kimar da Albani ya wannan aikin da Albani ya dishilme ne, wato bai abin nan ba. Da ƙarshe sai aka sake buga littafin an cire wannan takharijin. Muhammad al-Ghazali, to Allah dai ji kansa da gafara, ya rasu kamar shekaru kaɗan da suka wuce baya, ɗaya ko biyu ko makamancin haka, na manta bi hadisi. Yana cikin malaman da suka yi rubuce-rubuce akan musulunci. Shi rubuce-rubucensa suna da kyau, musamman in ya zo yana kalubalantar ko kiristanci, ko yana kalubalantar yahudanci, ko zai magana akan demokarasi, Ko zai magana akan ishtirakiya, wato in socialist, yana yi musu kaca-kaca sosai da hujjoji masu kwari. Amma in yi shigo cikin musulunci zai magana game da musuluncin, to kuma sai ya rudani. Illa ta kenan. Amma mayar da martani kan waɗancan kafiran a da fi zalika, yana da littattafai masu kima a wannan, kuma za ka tare da rubuce-rubucensa. Amma a hirɗinka ka karanta wani abu na Gazali a cikin kwaliyar musulunci, to sai ka samu kanka cikin rudani. Ga shi da uslubi mai kyau, in kana karanta littafin sa baka iya dainawa. Allah ya ba shi larabci mai kyau mai kwari, idan kana karanta yana jan hankalinka, uslub adabi. To da haka ba sai mun karanta wannan dogon bayanin da Albani ya raddi ba, wannan dai shine jumultaccen abin da ya faɗa. Albani ya ce wa fi muqaddimati risalati hidayat sultan ila muslimi biladi Yaban ko Jaban lil allamati Muhammad Sultan al-Ma'sumi rahimahullahu ta'ala. Wato ya zo a muqaddimar wannan littafin mai suna Hidayatu Sultan ila muslimi biladi Jaban, sunan littafin kenan, wanda ya littafin shine Muhammad Sultan al-Ma'sumi. Abin da yake ciki ya ce innahu kana warada alayya su'alun min muslimi biladi Jaban, ya ce wata tambaya ta zo min daga al'ummar musulmai na garin Japan. Albani ya ce in bracket yani al-Yaban, wato suna nufin Japan ne, shine suke faɗin ta haka da Larabci. Min baldati Tokyo, wato daga garin Tokyo, wa Osaka, da garin Osaka fi sharq al-aqsa, a can gabas mai nisa. Tambaya ta zo min daga birnin Tokyo, daga garin Japan. Hasiluhu, abin da tambayar ta kunsa shine ma haqiqatu dinil islam, menene haƙiƙanin addinin musulunci? Thumma ma ma'anar mazhab, sannan menene ma'anar mazhaba? Wa hal yalzamu man tasharrafa bi dinil islam an yatamazhaba ala ahad al mazahib al arba'a? Shin dole ne ga wanda Allah ya girmama shi da karɓan musulunci a ce sai ya riko da ɗaya daga cikin mazhabobin nan guda huɗu? Ai an yakuna malikiyan aw hanafiyan aw shafi'iyan aw ghayraha, a ce dole sai ya zama ba maliki ko ba hanafi ko ba shafi'i ko waninsu, aw la yalzam, ko kuma ba dole ba ne yin haka. Tambayar da aka yi masa kenan. Yace me? Li'annahu qad waqa huna ikhtilafun azim. Masu tambayar suka ce abin da ya sa muka wannan tambaya domin mu a wurin mu ɗin nan saɓani mai girma ya faru, wa niza'un wa khimun, da ja'in ja mummuna, hina ma arada iddatu anfarin min mutanawwiril afkar, yayin da waɗansu adadi masu yawa daga cikin mutanawwiril afkar, masu kyakkyawan tunani, suka yi nufin min rijali Yaboniya, mazauna garin Yaboniya, suka yi nufin an yi dukulu dinal islam, su shiga musulunci, fi dinil islam, wa yatasarrafu bi sharafil iman, suka so su girmama da girman imani. Fa'aradu zalika ala jam'iyyatil muslimin al-ka'inati fi Tokyo, sai suka je suka gabatar da kansu. Waɗansu masu ilimin zamani ne, tunanin su kawai ya karkata cewa su musulunta. Sai suka je suka samu ƙungiyar al'ummar musulmi alka'inati fi Tokyo, wadda take da headquarters a garin Tokyo. Fa qala jam'un min ahli al-Hind, to dama galibi musulmai a can garin yan tirani ne, ko yan Pakistan ko yan India da sauransu. Sai wani taro na mutanen ƙasar India suka ce yan bagi an yaktaro mazhabal Imam Abi Hanifa. Ta to kafin mu ba su kalmar shahada mu faɗa musu cewa in sun shiga musulunci to su shiga Hanafiya, li'annahu sirajul umma, dan shi Imamu Abu Hanifa shine fitilar al'umma. Wa qala jam'un min ahli Indonesia Jawa, sai waɗansu kuma 'yan Indonesia su kuma suka ce yalzamu an yakuna shafi'iyyan, a a ya kamata duk wanda ya shiga musulunci ya zama ba shafi'i. Tun ba kafin su shiga musulunci a gaban su ake wannan rigimar, a nan take ake wannan rigimar. Wannan suna cewa in sun shiga Hanafiya za su shiga, wannan a shafi'iyya za su shiga. Kawai sai suka zama 'yan kallo. Falamma sami'a aljabaniyuna kalamahum ta'ajjabu jiddan, yayin da waɗannan mutane suka ji wannan magana sai suka yi mamaki, wa tahayyaru fi ma qasadu, suka samu kansu cikin tsimuwa dangane da manufarsu ta shiga musulunci. Wa sarat mas'alatul madahib saddan fi sabili islamihim, wannan rigima ta mazhabanci sai ta hana su ma shiga musulunci. Ta a to wannan tunda mu dama a cikin kafircin rudani ake ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ashe kuma musulma haka kuke fama da wannan matsalar, ta su sun fasa. Sai da baya. Allah ya tsare mu. Wato kaga mafi ƙarancin illar riko da mazhabobi ko ta kife akan mazhabobi za ta yi wa mutane kenan. Mafi ƙarancin illar da za ta yi wa mutane kenan.
Domin lokacin da ka ɗauki maganar wata mazhaba ka ce ita ce daidai, banda ita kar ai komai, yanzu ka annabtar da shugaban wannan mazhabar kenan baka sani ba. Yanzu ka ɗauke shi ka bashi isma cewa baya kuskure cikin duk abin da ya faɗa, shikenan ka kai shi matsayin annabi ba tare da ka farga ba. Allah ya tsare. Abu na uku, wa yaz'umu akharuna anna ma'ana hadha alladhi tad'una ilayhi min al-ittiba'i lis-sunnah wa 'adam al-akhdhi bi aqwal al-a'immati al-mukhalifati laha tarku al-akhdhi bi aqwalihim mutlaqan wal istifadatu min ijtihadatihim wa ara'ihim. Mun gama da shubha ta biyu. Shubha ta uku kuma yanzu waɗansu sun yarda cewa a bi Qur'ani da hadisi tsantsa, amma sai su koro wata tambaya, sai su koro shubha su, shine ya ce wa yaz'umu akharuna, waɗansu kuma suna riyawa cewa anna ma'ana hadha alladhi tad'una ilayhi, ma'anar abin da kuke kiran mu gare shi min al-ittiba'i lis-sunna, ne cewa a bi sunnar annabi, wa adam al-akhdh bi aqwal al-a'immati al-mukhalifati laha, a ƙyale maganganun malamai da suka saba ma ita sunna din. Wannan abin da kuke kira gare shi tarkul akhdh bi aqwalihim mutlaqan, kamar kuna nufin gaba ɗaya kar ai riko da maganar su kenan, a ƙone littattafan su kenan, a daina amfani da littattafan su kenan. Wal istifadatu min ijtihadatihim, kamar kar ai amfani da kar a amfani da ijtihadin da suka yi, wa ara'ihim ko fatawoyin da suka yi. Haka kuke nufi kenan. Albani sai fa aqulu, idan mutum ya ce maka haka to ni ga ansa da zan ce, inna hadha za'ama abba adama yakunu an sawab. Wannan riyawar da kuke yi idan mun ce a ƙyale maganganun malamai waɗanda suka saba wa hadisi, sai ku ce wannan yana nufin ƙyale maganganun su gaba ɗaya, da rashin amfanuwa da ijtihadin su gaba ɗaya, da rashin karɓan fatoyin su gaba ɗaya. Wannan abin da kuke riyawa ɗin nan abba adama ya kuna an sawab, shine mafi nisan abin da yake nesa da gaskiya. Bal huwa batilun zahirul butulan, ya ce abu ne rusasshe kuma rushewarsa a sarari take, kama yabdu zalika jaliyan, kamar yadda abin ke fita sarari min al-kalimat as-sabiqat, daga kalmomin da suka gabata a baya. Domin a kalmomin da suka gabata a baya ba an koro maganganun Imam Abu Hanifa ba, da na Imam Malik, da na Imam Shafi'i, kuma ba an koro su ne a matsayin hujja a yi aiki da su. Ashe cewa kar kai riko da maganganun su da suka saba ma sunna, wannan baya kore rashin karɓan maganganun su gaba ɗaya. Tunda ka kayyade mu bar maganganun su al-mukhalifati lis-sunna, waɗanda suka saba ma sunna. Me ma'anar wannan? Me riko da maganganun su wanda suka me, wanda suka dace da sunna. To idan an kwatanta maganganun su waɗanda suka dace da sunna da waɗanda suka saba ma sunna, wanne yafi yawa? Wanda suka dace ma sunna. Ashe ba faɗa muke da su ba. Amma kai ka ɗauki guda ɗaya ka ce tunda mun saba musu a nan, wannan ya nuna a sauran ba mun yi watsi da su. Muka ce ƙarya kake yi, muna tare da su a duk inda suka yi daidai, amma inda suka yi kuskure ko mun ƙyale musu. Kun fahimci wannan da kyau? Fa innaha kulluha tadullu ala khilafihi. Maganganun da suka gabata a baya da muka gabatar duka suna nuna sabanin wannan riyawar da waɗannan mutane ke. Wa anna kullal ladhi nad'u ilayhi innama huwa tarku ittikhadi al mazahib dinan. Albani ya ce abin da muke kira zuwa gare shi shine a daina riƙon waɗannan mazhabobi a matsayin su mazhabobin suna ruhin addinin. Wa nasbaha makan alkitabi was sunna, a daina mayar da su a kafa su a matsayin kitabu da sunna, a ce kawai in ka riƙe su shikenan ba ruwanka da kitabu da sunna. Kuma wannan abin shi ya haifar da ci gaba ta fuskar tunani ba, shi yasa ƙwaƙwalwa ta daskare, shi yasa waɗansu suka ba da fatawan cewa babul ijtihadi mughlaq, an rufe babul ijtihadi kirif, sai dai ka tsaya akan risala, Izziya, Ahlari, Ismawi, Muktasar, kar ka kawo sabo, kar wani sabon abu ya faru a da ka ce za ka yi magana akai, an rufe ƙofar ijtihadi. To yanzu lokacin mai risala da lokacin mai muktasar da lokacin mai Izziya babu kwamfuta, haka ne ku? Babu jirgin sama, babu kumbo, babu rokoki na yaki da ake amfani da su, babu irin wannan dabbabat ɗin nan, babu makaman kardangi. To yanzu me ye matsayin waɗannan a fikihance in babu ijtihadi? Wani aji za a sa su? Ya halatta musulmi su riko da kwamfuta da keken rubutu na larabci ko na Arabiya? Ya halatta musulmi su riƙi makamin ƙara dangi don kaiwa arna farmaki? Ya halatta musulmi Su yi riko da tankokin yaki da rokokin yaki, in sun samu dama su hau kumbo. Ya halatta ko bai halatta ba? In kun ce ya halatta, kun yi ijtihadi kenan. In kun ce bai halatta ba kuma, kun yi ijtihadi kenan. To da me kuka ba da fatawan halaccin sa? Da Izziya ko da Risala ko da Muktasar? Ba ɗaya daga. To da me kuka ba da fatawan haramcin sa? Da Izziya ko da Risala ko da Muktasar? Shi da duk wanda ya ce babu ijtihadi ya kulle, to ya samo wa kansa matsala, ya kulle kansa cikin matsala. Rufin asirinsa ya buɗe ƙofar. Albani ce mu abin da muka hana kenan, ka ce zaka riki waɗannan mazhabobin cewa su ne addinin, kuma ka kafa waɗannan mazhabobi a maimakon littafin Allah, a maimakon sunnar annabi. Bi haythu yakunu ruju'u ilaiha inda tanazu, ta yadda in mun yi rigima sai mu ce a ɗauko Muktasar a maimakon mu ce a ɗauko Qur'ani. Aw inda iradati istinbati ahkamin jadidatin li hawadith tari'a, ko in wani sabon abu ya faru muna so mu samar masa hukunci sabo wanda da babu, a maimakon mu koma Qur'ani da hadisi sai mu ce a ɗauko Muktasar. To wannan shine abin da muka hana, inji Albani. Kama ya fa'alu mutafaqqihatu hadha zaman, kamar yadda malaman fiqhin wannan zamanin waɗansu daga cikin su suke yi. Wa alaihi wada'u al-ahkam al-jadidah lil ahwal ash-shakhsiyya, akan irin wannan ne suka ɗora hukunce hukunce sababbi da suka shafi al-ahwal ash-shakhsiyya wan nikah wa talaq, da suka shafi hukunce hukuncen nikah, aure kenan, wa talaq da saki, wa ghairiha da waninsu, duna an yarji'u fiha ila al-kitabi was sunnah, ba tare da sun koma Qur'ani ko hadisi ba, li ya'rifu as-sawaba minha min al-khata'i, dan su gane menene daidai menene kuskure, wal haqq min al-batili, dan su gane menene gaskiya menene kuma ba gaskiya ba. Wa inna ma ala tariqati ikhtilafuhum rahama, su ba ruwan su sai suka koma littattafan fiqh suka daƙile ana, dan su sun riga sun bi waccan ka'ida da muka rushe tun ta tsazu cewa ikhtilafuhum rahama, sabanin malamai rahama ne. Wa tatabbu'ur rukhas wa taysir aw al-maslahati kama za'amu, ko kuma dan suna da'awar tatabbu'ur rukhas, mu muna son dai mu ba abu mai sauƙi ko rahusa, wa taysir da abu mai sauƙi, aw al maslaha ko muna neman maslaha ne. Albani ce za'amu, haka suka riya. Wa ma ahsana qawla Sulaiman at-Taymi rahimahullah, kai mamakin maganan Sulaiman at-Taymi, Allah ji kansa da gafara, da ya ce in akhasta bi rukhsati kulli alimin ijtama'a fika sharru kullu. Yace in akhasta bi rukhsati kulli alimin, in ka ce zaka rinka bibitar rahusan kowane malami, ijtama'a fika sharru kulluhu, to sharri gaba ɗaya zai tattaru a kanka. Me yake nufi da wannan magana? Akwai waɗanda suke in tasabbu'ur rukhas wa taysir, shine duk inda malamai suka yi magana uku akan mas'ala, abin da musulunci ya wajabta maka kai in kana da na'urar da zaka tantance cikin maganganun nan guda uku kishiyoyin juna, wacce ce take da dangantaka da Qur'ani da hadisi, sai kai riko da ita, ko da ita ce mai wahalar aikatawa. An gane ko? Amma wani ba haka zai ba, idan ga Shafi'i ya ce kaza, Malik ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, sai ya kalli maganganun guda uku, ba ruwan shi da dalilin da aka dogara, wacce ta fi sauƙin aikatawa sai ya ɗauka, wacce ta dace da son zuciya sai ya ɗauka, sai ya ƙyale sauran. Ko da sauran suna da Qur'ani da hadisi, shi ba ruwansa, tunda da an ce ikhtilafu ummati rahama, sai ya ɗauki mai sauƙi. To wannan mazhabin akwai waɗanda suke alqa'imina alaihi, adda'una ilaihi, akwai wanda suke kiran mutane gare shi. Su kullum aka zo fatawa za su kawo maganganu guda biyar ko shida, sai duk wanda kai alhamdulillah kalas, wanda kai yayi. To in ka yarda kana bin wannan rahusa, ka duba ka ga wanne yafi daɗi ka ɗauka, to sharri gaba ɗaya zai kare a kanka, idan sai ka samu kanka cikin matsala. Dan ba inda ba yi sabanin ba yi. Idan ka ɗauki alwala, me hukuncin niyya tun kafin a fara alwala? Me hukuncin niyya? Malamai sun yi maganganu guda biyu, waɗansu sun ce niyya wajibi ce, waɗansu kuma sun ce niyya ba wajibi ba ce alwala. Malaman mazhabobi guda uku, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, sun ce dole sai an yi niyya a alwala. Li'anna alwudu'a amalun, dan ita alwala aiki ce. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyati, annabi kuna cewa al'amalu ne binniyya. Abu Hanifa ce niyya ba dole bace, saboda mai ce li'anna alwudu'a nazafatun wan nazafatu la yatarattabu alaiha niyya. Yace alwala ado ne, kawa ce, yandan zaka yi ado kuma sai kai niyya, dan zaka fesa turare sai kai niyya fesa turare, dan zaka yi wanka na shaƙatawa ka sanya jikinka sai kai niyya, ita ai ado ne.
Dan haka baya buƙatar niyya. To a nan gurin sai ka ga wanne ne yafi sauƙi tsakanin yin niyya da rashin niyya. Rashin niyya ne yafi sauƙi ko? Saboda ita niyya sai ka tantance, to tunda idan na ɗauke ta a ina zan yi ta, zan furta da baki ko da zuci kadai zan yi, sai ka ga ayyuka sun karu akan ka. Amma rashin yi ko kawai rashi ne. To wanne yafi sauƙi? Rashin yi. Sai ka ɗauki maza abin da yafi sauƙi na Abu Hanifa kenan. Sai ka zo ruwan da za a yi alwala da shi, duk ruwa na duniya kashi uku ne, ko dai zanto tahurun ko tahirun ko najisun, ba wani na hudunsa. Tahurun, tahirun, najisun. Ya malamai suka yi magana game da ruwa da ya cakuɗu da abu mai tsarki, suka ce in yayi rinjaye a kansa ya ƙwace masa sunan ruwa, ya zama wannan ruwan abin mai tsarkin, da haka ba za a yi alwala da shi ba tun da ya yi rinjaye a kansa. In bai rinjaye a kansa ba, ka yi alwalanka. Sai Abu Hanifa ya zo ce a'a, dukkan wani ma'e za ka iya alwala da shi. Menene ma'e? Duk abin da in ka sa a kofi kai haka zai iya zuba tsararo, to za ka iya alwala da shi. Kaga ruwan tsari, kaga lamurje, kaga zoɓa rodo, Coca Cola, Fanta, Tim, duk za ka alwala da su. Ba abin da ya shafi Abu Hanifa, duk za ka yi alwala da su. To wanne ya fi sauƙi tsakanin wanda sai suka ce sai ka nemo garari a garai da wanda suka ce ko tsimi ko Coca Cola, duk wanda ka samu ka yi, wanne ya fi sauƙi? Wannan har kullun zaki kenan. To sai kuma ka ɗauki mazhabin sa ana a wannan ya fi sauƙi. Kaga ai duk sharri zaka haɗa kanka, sai mutum ma ya fice daga addinin ba tare da ya farga ba. Ashe kenan idan malamai suka yi saɓani, aka samu magana ko biyu ko uku akan mas'ala, menene wajibi akan ka? Wajibi akan ka ka bincika wacce ce take da madogara kai tsaye da Qur'ani da hadisi. In dukkan su sun kafa hujja da Qur'ani da hadisi, wanne ne maganar su tafi ƙarfi, wadda dandanan za ta shiga ƙarƙashin aya ko hadisi ba sai an yi tawili dogo ba? To duk wanda tafi kusa da Qur'ani da hadisi ita ce wajibi ka ɗauka, ba wacce tafi sauƙi ba za ka nema. Kun gane ai? Yace in akasta bi rukhsati kulli alimin ijtama'a fika sharru kulluhu. Wannan magana rawahu Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya rawaito wannan magana a littafin sa. Wa qala aqibahu, a ƙarshen magana sai ce haza ijma'un la a'lamu fihi khilafan. Ibn Abdul Barr ya ce maganar nan da wannan malami ya faɗa kar ka ɗauka ra'ayinsa ne shi kadai, ijma'i ne da ban san wanda ya saba ba akai. Sai Albani ce fa hadha allazi nunkiruhu wa huwa wufqal ijma'i kama tara. Yace wannan dama shi muke wa mutane inkari, kar su je su bi sauƙi, a'a su bi sunna. A cikin bin sunnar a nan saukin yake, a cikin can gurin a nan wahalar take, dan in baka dace da daidai ba ina sauƙi? Ai dacewa da daidai shine me? Shine sauƙi. Yace to wannan shi muke kira zuwa gare shi, shi muke inkari kada mutane su wa huwa wufqal ijma'i kama tara, shine ko abin da ya dace da ijma'i kamar yadda kake iya gani a maganar Ibn Abdul Barr. Wa amma ar-ruju'u ila aqwalihim wal istifadati minha wal isti'anati biha ala tafahumi wajhi al-haqqi فيما اختلفوا فيه ممن ليس عليه نص في الكتاب والسنة أو ما كان منها بحاجة إلى توضيح فأمر لا ننكره بل نأمر به ونهد عليه لأن الفائدة منه مرجوة لمن سلك سبيل الاهتداء بالكتاب والسنة. Albani sai kaga inda muke magana, inda muke magana shine inda maganganun da suka saba ma hadisi, wannan a ajiye wannan maganganun kowa ya faɗe su. Wa amma ruju ila aqwalihim, amma komawa zuwa maganganun waɗancan limamai ko waɗanda suka biyo bayan su, wal istifadatu minha, da amfanuwa da maganganun, wal isti'anatu biha ala tafahumi wajhi al, da neman agaji da maganganun su dan ƙoƙarin fahimtar gaskiya, fi maktalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani a kansa, mimma laysa alaihi nassun fil kitabi was sunna, cikin irin abubuwan da babu nassi akai na hadisi ko na Qur'ani, aw ma kana minha bi hajatin ila tawdi, ko abin da yake bukatan warwara a yi magana filla filla dan a fahimce shi, komawa ga maganganun su dan irin waɗannan fage, fa amrul la nunkiruhu, al'amari ne wanda ba mu inkarin sa, bal na'muru bi, umarni muke da shi cewa in za ka fahimci Qur'ani da hadisi ka bi ta kan maganganun waɗannan malaman, dan sun fi ka jin larabcin Qur'ani, sun fi ka jin yaren Qur'ani, sun fi ka takawar da za ta, wato akwai alamun takawa da sharuɗan ilimi da suka tattara a kansu irin wanda kila babu tattare da kai, wanda zai sa su fuskanci gaskiya, ya zanto gaskiyar su ta fi kuskuren su yawa, ya zanto daidai din su ya fi tangarɗar da za su kawo yawa. A sakamakon haka sai a yi riko da maganganun su dan fahimtar wannan ko dan tantance ina gaskiya take. Amma a ce a riki maganganun su gaba ɗaya dukkan abin da zo daga wurin su ko ma menene kar a bincike, idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami.
Wannan ba wanda ya ce haka. Li'anna al-fa'idata minhu marjuwa, ya ce fa'ida ana fatan samun ta a cikin maganganun nasu na daidai, liman salaka sabilal ihtida'i, ga duk wanda ya bi gwadabe na neman shari'a bil kitabi was sunna, wanda ya nemi shari'a ta Qur'ani da hadisi. Qala al-allamah ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala, babban malami Ibn Abd al-Barr an-Namiri ya faɗa ya ce fa alayka ya akhi bi hifz al-usul wal inayati biha. Ku rinka jin maganganun salaf, sai ka ga wato ɗanɗano ne da su. Fa alayka ya akhi bi hifz al-usul wal inayati biha, ya kai dan uwana ka lizinci kiyaye shika-shikai da kuma kulawa da su. Su da idan sun ce usul suna nufin Qur'ani, hadisi, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai. Yace haddace su, lalle ka himmatu wajen haddace ayoyin Alqur'ani da wani abu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai. Wa alam anna man uniya bi hifzi sunani wal ahkam al mansusati fil Qur'ani wa nazara fi aqawil al fuqaha'i فجعله عونا له على اجتهاده ومفتاحا لطرائق النظر وتفسيرا لمجمل السنن المحتملة للمعاني، لم يقلد أحدا منهم تقليد السنن التي يجب الانقياد إليها على كل حال دون نظر، ولم يرح نفسه مما أخذ العلماء به أنفسهم من حفظ السنن وتدبرها، واقتدى بهم في البحث والتفهم والنظر، وشكر لهم سعيهم فيما أفادوه ونبهوا عليه، وحمدهم على صوابهم الذي هو أكثر أقوالهم، ولم يبرئهم من الزلل كما لم يبرئوا أنفسهم منه. فهذا هو الطالب المتمسك بما عليه السلف الصالح، وهو المصيب لحظه والمعاين لرشده والمتبع لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وهدي صحابته رضي الله عنهم. Yace lalle ka kiyaye Qur'ani da hadisi, kuma ka sani dukkan wanda ya damu wajen kulawa da haddace hadisai wal ahkamil mansusati fil Qur'an, ya kula wajen haddace hukunce hukuncen da aka kawo su a nassanci al-Qur'ani, wa nazara fi aqawil fuqaha, ya rinka nazarin maganganun malaman fiqh manya manya, faja'alahu auna lahu ala ijtihadihi, ya mayar da maganganun su zanto suna ba shi taimako wajen ijtihadin sa, wa miftahan li tara'iqin nazar, ya mayar da maganganun su zanto mabudi makulli wanda za su buɗe masa kofofi na bincike, wa tafsiran li mujmal sunani, kuma ya mayar da wannan maganganu na malamai su zame masa tafsiri na jumlatattun hadisai ko hukunce-hukuncen da suka zo cikin sunna al-muhtamilatu lil ma'ani. Kaga wani hadisin ɗaya zai ɗauki ma'anoni uku huɗu, to in ka koma wajen wanda suka fi ka jin zaƙin ɗanɗanon hadisi sai ka ga sun tantance ma cikin maganganun nan guda uku ko huɗu da hadisin nan zai ɗauka ga ɗaya ce za ta fi zama daidai saboda kaza saboda kaza. Kaga nan maganganun su za su taimaka ma ne dan ka fahimci me wancan hadisin, ba wai maganganun su su ne hadisin ba. An fahimta ko? Walam yuqallid ahadan minhum, duk wanda ya haka ya zanto bai yi bita zaizai ga ɗaya daga cikin malaman nan ba, taqalid sunani, irin bita zaizai din da ake so a yi wa sunna baka yi wa ɗaya daga cikin su ba. Su sunnoni ko allati yajibu al-inqiyadu ilaiha, wanda su ne ya zama wajibi a rusuna musu ala kulli hal, a kowane irin hali, ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba dai dole a bi annabi. Duna nazarin, ba sai an tsaya an yi nazari ko tunani ba, in annabi ya ce kaza dole a bi. Walam yurih nafsahu mimma akhadha al-ulama'u bihi anfusahum, ya zanto bai wahalar da kansa ba da irin abin da malamai suka riga suka rikar ma kansu min hifz sunani, na haddace hadisan annabi, wa tadabburiha, da kulawa da su, waqtada bihim, yayi koyi da waɗancan malamai fil bahsi, wajen bincike, wa tafahumi, da neman fahimta, wa nazari, da bin kwakwaf a cikin hadisi da Qur'ani, wa shakara lahum sa'ayhum, kuma ya gode wa su waɗancan manyan malaman mazhabobi da waɗanda suka bi bayan su, ya gode musu aikin da suka yi, fi ma afaduhu, cikin fa'idar da suka bashi na ilimi, wa nabbahu alaihi, ko suka faɗakar akai, wa hamadahum ala sawabihim, ya yabe su akan daidai din su, allazi huwa aktsaru aqwalihim, wanda daidai din dama shi ya farin jaye cikin maganganun su, wa lam yubarri'uhum min az-zalali, bai kuma barrantar da su daga kuskure ba ko tangarda.
Kama lam yubarri'u anfusahum minhu, kamar yadda dama su ma ba su barrantar da kan nasu ba. A'a, ya inda suka yi daidai ya gode musu, kuma daidai da ita tafirin jayi, inda suka yi kuskure kuma ya tabbatar kuskure ne, baya ƙoƙarin ya ce a'a su barantattu ne ba sa kuskure, bai ce haka ba. Duk wanda wannan ya zama shine halin sa, fa hadha huwa talibu, wannan shine ɗalibin neman ilimi, almutamassiku bima alaihi salafus salih, wanda yake riƙe daren dakam ga abin da magabata na gari suka tafi akai, wa huwa almusibu li hadhihi, kuma wannan shine ya dace da daidai wajen samun rabo, wal mu'ayyin li rushdihi, wanda shine kuma ya ga hanya ta bi, wal muttabi'u li sunnati nabiyhi, shine mai bin diddigin sunnar annabi kenan, wa hadi sahabatihi radiyallahu anhum, da shiriyar sahabbansa, Allah ya yarda da su. Maganarsa bata kare ba, sai ya ce wa man a'affa nafsahu minan nazari, wanda ya hana zuciyarsa ko kansa nazari cikin Qur'ani da hadisi, wa adraba amma zakarna, ya kawar da kai daga abin da muka ambata, yake haddar Qur'ani, yake haddar hadisai, yake bin fatawoyin sahabbai ko na tabi'ai, ya tsaya daren dakan akan littattafan nan na fikihu da aka yi masa sharhi, wa arada sunan bi ra'ayihi, in ma an kawo sunnar annabi sai ya kawo ra'ayinsa wanda ya ci karo da ita, wa rama an yurdaha ila mablagi nazarihi, yana so ya mayar da sunnar annabi zuwa ga ra'ayinsa shi, fa huwa dallun mudillun, wannan shine batacce ko mai batar da mutane. Wa man jahala zalika kullahu aidan, wanda ya jahilci haka ma bai ma san meye bambanci tsakanin wannan na farkon da na biyun ba, wa taqahhama fil fatwa bila ilmin, ya kutsa kai cikin fatawa ba tare da ilimi ba, fa huwa ashaddu a'ama wa adallu sabila, shi yafi kowa makafta a duniya, sarkin makafi kenan da duniya, wa adallu sabila, shi yafi kowa kaucewa tafarki kenan. Ya kasa mana mutanen kashi nawa? Kashi uku ne. Kashin uku. Kashin farko, mutumin da ya damu da Qur'ani da hadisi, ya karanta ya fahimci Qur'ani, ya karanta ya fahimci hadisin, ya mayar da maganganun limaman mazhabobin nan guda huɗu da dukkan magabata na gari a matsayin abin da zai taimaka masa wajen fahimtar mai Qur'ani da hadisi. Kun ga akwai bambanci tsakanin ka ɗauki maganar su ka riƙe ba ruwanka da Qur'ani da hadisi, da kuma ka ɗauki maganar su kuma sai ka bi Qur'ani, ka ga hukunci kaza da suka faɗa sun turo shi ƙarƙashin aya kaza, hukunci kaza da suka faɗa sun turo shi ƙarƙashin aya kaza. Kaga akwai bambanci. Dan kar wani zo ce maka ai mu ma maganganun su dama mun yadda da su ne dan su ne fasaran Qur'ani da hadisi. Amma idan ka ce menene Qur'ani, menene wurdinka a karatun Qur'ani a kullum, baya da wurdin sa na karatun Qur'ani, amma zai karanta ihriniya, zai karanta dalailu, har ya salatu ka hana mutane barci, amma baya da wurdi na Qur'ani cewa kullum sai na karanta izu 2 ko kullum sai na karanta izu 3, baya wannan. Me wurdinka na hadisan annabi, me kake karanta na hadisai, ba ruwan shi da ko ɗaya daga ciki. Amma fa shi shine sarkin yaƙin san annabi a da'awa irin tashi, sai ka ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlul kitab, abun ba da'awa ba ne ba sai ka aikata. To kaga wanda ko ya riki Qur'ani da hadisi yana karanta su, yana bin maganganun Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, yana karanta su, yana duk lokacin da ya tashi fahimtar Qur'ani da hadisi baya so fahimtar sa ta saba fahimtar magabata. In magabata sun yi ijma'i ba wata magana, in magabata sun yi saɓani sai ya yi ƙoƙarin maganar wa tafi ƙarfi ya bi wanda tafi kusa da Qur'ani da hadisi. To kaga wannan mutumin farko kenan. Kuma yayi itikadin su waɗannan magabata cikin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, daidai ɗin su ya fi kuskuren su yawa, daidai ɗin yana da yawa, kuskuren kuma kaɗan ne. Da haka sai ya bi su akan daidai, inda suka yi kuskure kuma ya roƙa musu gafara, bai ce ba a'a ba kuskure ba ne ba, bai yi ƙoƙarin ya barrantar da su da kuskure ba, dan ya san su kansu ba su barrantar da kansu ba. Mun fahimci wannan a maganganun su da muka karanta a baya. To duk wanda wannan ya zanto shine halinsa, kaga kashi na farko kenan. Yace fa hadha huwa talibu almutamassiku bima kana alaihi salaf salih. Wannan shine Ahlus sunna duk inda yake a duniya. Wannan bid'a ba za ta bunƙasa masa ƙofa ba, bid'a ba ta shiga gidansa ko kantinsa ko rumfar kasuwarsa. Wanda wannan ya zanto shine halinsa, fau fau shi da bid'a. Kashi na biyu, wanda ya haddace waɗansu nassoshi na daban, ba ruwan shi da hadisi. Da ka kawo hadisin annabi sai ce to ai wani ya ce kaza. Kana kawo wani hadisi, Bukhari ya kawo a cikin kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ce to ai kuma wani ma ya ce kaza. Wani lokaci ce to ai wannan ya bai dace da kaza ba, to yanzu ya kaza kenan, ya kaza kenan. Ana ce masa annabi ya ce, shi na cewa wani ya ce. Kaga rikitacce kenan, dimautacce wanda bai san abin da yake ba. In ka ga gidaje a duniya ka samu wannan, wallahi ka gama ganin gidaje. Duk wayewar kanshi, duk malantarsa, wallahi duk wanda za a ce annabi ya ce kaza, wai sai yana cewa wani ya ce, to waye wannan wane? Wane ne wannan wanan da zaka ce shi ma ya ce? A ce annabi ya ce wa inda na kaza, mu a wurin mu kaza ne. Wato inda zaka san tsiyar take, wani da ma waɗansu za su takaito akan fifita maganganun Malik akan maganan annabi, ita kadai kaga halaka ce ko? Ka fifita maganan Malik akan ta annabi ba halaka ba ne ba? To ba ma a nan suke tsaya ba, an zo abin ya ci gaba, mutum ya fifita maganan babansa akan maganan annabi. Sai mu ga abin da iyayenmu suka ce, mu iyayenmu haka suka ce, kuma ba inda za a yi musaba mu. Annabi ya ce kaza, ce ga abin da babansa ya ce, to ya za a yi kenan? Yanzu me yake so ya ce mana? Wai annabi maganar sa kenan, maganar babansa shi kenan ta fita annabi kenan. To dimutacce kenan wannan. Wannan kashi na biyu kenan. Duk wanda yake akan wannan mazhabin, komin malantarsa, ya ce fa huwa dallun mudillun, inji Ibn Abdul Barr. Na uku, wanda ba ruwan shi, ba ruwan shi da ku waɗanda kuka ce abu sunna, ba ruwan shi da su waɗanda suka ce a daƙile akan mazhaba din. Shi duk abin da ya zo masa sai yayi da ka, ba ruwan shi da ilimi. Yanzu yanzu nan zai ce maka ya halatta bai halatta ba. Awam kenan, awamun nas, in kawai haka ake tafiya. Gama garin mutane kenan irin wannan. To shine sai ce wannan shine ashaddu a'ama wa adallu sabila. Kaga kashi uku ne, ɗaya ne kawai akan daidai, biyun duk me suke yi? Duk a bata su. Sai Albani ce fa hadha huwa al-haqqu ma bihi khafa'u fadani an bunayyat at-tariqi. Wannan ita ce gaskiya wanda ba wani ɓoye ɓoye da ita, bata ɓoye ba. Fadani an bunayyat at-tariqi, ƙyale ni da waɗansu ƴan ƙananan hanyoyi irin hanyar shanu ɗin nan burtali, wannan ba hanya ba ce ba. Abu na huɗu daga cikin shubuhohin da suke kafa hujja da su, Malike summa inna hunaka wahaman sha'i'an inda ba'd al-muqallidina. Akwai wani wahami a wurin waɗansu daga cikin muqalladai masu cewa dole sai a bi mazhaba, yasudduhum an ittiba'i sunnati allati tabayyana lahum, irin wahamin da yake hana su bin sunna da ta bayyana gare su. Annal mazahib ala khilafiha, irin sunna da ta bayyana ya kasance mazhabobi kuma sun ginu akan kishiyar sunna din. Wa huwa, wannan mazhabi ko wahami, wa huwa shine zannuhum anna ittiba'a sunnati yastalzimu takhti'ata sahibil mazhabi. Su suna ganin in ka bi sunna wannan na nufin ka kuskurantar da shugaban mazhaba kenan. Idan aka zo aka ce Imam Malik ya ba da fatawa da kaza, Imam Shafi ya ba da fatawa da kaza, sai ka zo ka ce annabi ya ce kaza. To shi a fahimtar sa idan ka yadda ka ba annabi yanzu ka ce Shafi'i yayi kuskure kenan, shi ko baya so a ce yayi kuskure. Ka ce Malik yayi kuskure kenan, shi ko baya so a ce Malik yayi kuskure. To dan jin tsoron kar a ce Malik yayi kuskure sai a ƙyale hadisin annabi a riƙe maganar Malik. Akwai su ko babu? Wa taqti'atu ma'anaha indahum at-ta'nu fil imami. Shi abin da ya fahimta in ka ce wani yayi kuskure to ka soke shi, ka zage shi kenan. A yaransa kenan na jahili, ba yaran masu ilimi ba. Shi in nace wani yayi kuskure daidai yake da na zagi wani a fahimtar sa fashi. An gane ko? Yace walamma kana ta'anu fi fardin min afrad al-muslimin la yajuz, fa kaifa fi imamin min a'immatihim. To tunda kuma ya zanto sukan wani daga cikin gama garin musulmai ma bai halatta ka rinka sukansa ba, to ya zai yi halattawa kansa sukan shugaban mazhaba? Wato kun gane muqaddimar da ya ba da natija. Idan ka ce da na ce kaza sai ka ce annabi ya ce kaza, to in na yadda na bi maganan annabin nan, wannan na nufin na cewa ne yayi kuskure. Bin annabi muqaddima ce wadda shi a ganin sa natijar da za a samu shine jingina kuskure zuwa gawa, zuwa ga shugaban mazhaba da maganar shi ta saba ta annabi. To kuma sai wannan kuma da take natija ita ma muqaddima ce ta biyu, jingina kuskure zuwa ga shugaban mazhaba wannan na nufin me? Suka gare shi kenan. Kaga ita ma ya fitar da natija kenan, muqaddima natija, muqaddima natija. An gane ko? To da'iman idan kana so ka rushe mutum, kamar yadda yake da matabbata cikin ilimin mantiki, lokacin da mutum ya yi muqaddima ya fitar da natija, Kyale natijar, rusa muqaddimar, shikenan natijar za ta rushe da kanta. Idan ka rushe na wani gini za ta zauna, ba wani asasu za ta zauna akai. Shi yanzu yayi muqaddima, bin annabi na nuna kuskure ga wani, kuskure ga wani kuma na nuna mai sukan sa kenan. To suka ko ai baya halatta ayi suka. To tunda bai halatta ayi suka ba, kenan ba za a bi mai sunnar annabi tunda ta gadar da mai suka. Kaga natijar muqaddimar ga kuma natijar da ya fitar. Kun bayyana wannan da kyau? To sai ka nuna masa bin annabi baya nuna kuskuren wani. Alafar da cewa bin annabi na nuna kuskuren wani, kuskure ga wani, jingina masa kuskure baya nuna zagi gare shi, saboda ka jingina masa abin da zai iya yiwa ya yi shi. Yanzu idan ka ba da labarin cewa mala'ika Jibril ya zo gidanka, kun ci abincin safe ko na rana, yanzu ba ruwanmu da mu ta zuwan ko rashin zuwan. Abin da za mu fara rushe ka da shi shine mai ka jingina wa Jibril na tawaya game da shi, cin abinci. Shi za mu fara rushewa, ba ruwanmu da wannan ya zo gidanka ko bai zo ba. Kada mu tsaya muna bata lokaci akan ya zo bai zo ba, ce sai an gan shi ba a gan shi ba, waye rigima. Cin abinci za mu ce ƙarya kake, to tunda da ya ci abinci tabbas, eh, me kuka ci kaza, ce to wallahi ƙarya kake, wallahi tallahi ƙarya kake, dan mala'ika baya me baya cin abinci. Shikenan mun rushe ba Jibril ba ne ba. Amma muna tsaya muna cewa mala'ika Jibril bai zo ba, cewa ya zo, duk bata lokaci muke yi. Mu rushe cin abincin, in dai yadda ya ci abinci to ya karya kansa. Sai Albani ya ce wal jawabu anna hadha al ma'ana batilun. Ansar da za mu ce a nan gurin, wannan ma'ana da aka gina rusasshiyar ma'ana ce. Wa sababuhu al-insirafu an at-tafaqquh fi sunnati. Abin da ya haifar da wannan kuma shine mutum ya kawar da kai wajen koyan sunnar annabi. Wa illa fa kaifa yaqulu zalika al-ma'ana muslimun akil? In ba haka ba, yaya musulmi mai hankali ma zai faɗi wannan magana? Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam huwa al-qa'ilu, gashi annabi shi da kansa yake cewa idza hakama al-hakimu fajtahada fa asaba falahu ajran, wa idza hakama fajtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Annabi ce idan mai hukunci yayi hukunci yayi ijtihadi ya dace da daidai, yana da lada biyu. Idan yayi hukunci wanda ya gina kan ijtihadi kuma yayi kuskure, yana da me? Lada ɗaya. Fa hadha alhadisi yaruddu zalika alma'ana. Wannan hadisin yana mayar da martani kan waccan ma'ana da su suke riyawa. Suka ce in ka bi maganar hadisin annabi yana nuna ka kuskure gawa, ka nuna jingina kuskure gawa ne, kuma jingina kuskure gawa ne yana nuna me? Suka gare shi. Wannan hadisi yana mayar da wannan abu cewa ba haka ba ne ba. An gane ko? Wa yubayyinu bi wuduhi la gumuda fihi. Hadisin na bayyana mana a sarari wanda babu wani sitircewa anna qawl al-qa'ili akhta fulanun. Idan mai magana ya ce wane yayi kuskure, ma'anahu fi shar'i, ma'anan wannan a shari'a, usiba fulanun ajran wahidan, daidai yake da ka ce wani an bashi lada ɗaya. Saboda haka idan ka kawo hadisi ka ce kaza, sai wani ce to ai mai muktasar ya ce kaza, sai ka ce a to ai mai muktasar ya yi kuskure, dan ku ga abin da annabi ya ce. Maganan ka cewa mai muktasar ya yi kuskure daidai yake da maganan ka cewa mai muktasar yana da lada ɗaya a harshen musulunci, ba a harshe na gama garin mutane ba wanda su ba sa fahimtar me ake nufi. A musulunci in ka ce mai muktasar ya yi kuskure, me kake nufi? Yana da lada ɗaya. Saboda annabi ce idan mai ijtihadi yayi ijtihadi ya janji daidai yana da mai lada biyu, idan mai ijtihadi yayi ijtihadi yayi kuskure yana da mai lada ɗaya. Sai ka ce wane yayi kuskure daidai yake da cewa mai wane yana da lada ɗaya. Fa idza kana ma'juran fi ra'yi man khata'ahu, idan ko har wane da na kuskurantar da shi ya zanto yana da lada ne ni a ra'ayina, fa kaifa yatawahhamu min taqtatihi iyyahu tanu fihi. To ta yaya wani zai fahimci cewa wannan kuskuren da na jingina mishi ya zama zagi gare shi? Mutumin da na ba lada ɗaya na zage shi kenan? Yanzu ko tabar da shi ne na ce ba ya da lada ba ya da zunubi, wannan na zage shi kenan? To ban face wannan ba, sai na ce yana da lada ɗaya, ina zagi yake a nan gurin? Ina suka yake a nan gurin? Dan yabo ne wannan. Da haka jingina kuskure ga wani shugaban mazhabobi ko Malik ko Shafi'i ko Abu Hanifa, wannan farko jingina kuskure ne ga wanda dama yana yin sa, tunda ba masumi ba ne, annabi ne masumi. Tunda za mu karanto sahabbai, duk wanda ya zamani da annabi da ya fi duk wanda ya biyo bayan sa halala da lada. Saboda sahabbai zalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum, ay sifar su tana cikin at-taura tana cikin Linjila, kamar yadda sifar annabi take cikin at-taura da Linjila, yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. To sahabbai ma masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil, banda su ba wanda ya samu wannan.
Daga su sai abokinsu sallallahu alaihi wasallam, daga shi sai abokansa as-sahaba ridwanullahi alaihim. Yana cikin at-taura, na cikin Linjila, su ma suna cikin at-taura, suna cikin Linjila. Shi da sunansa da sifofinsa, su ko sifofinsu ko da ba sunansu. Kun fahimta da kyau? Duk wanda ya zo baya bai samu wannan falalan ba. Duk wanda ya zo baya bai samu wannan falalan ba. Duk malaman mazhabin nan guda huɗu ko ba sahabi cikin su. Tabi'i ma ɗaya ne, shine Abu Hanifa. Sauran duk tabi'u tabi'ina ne. Sai an ɗori, an ɗori sannan a hau matattakala. To wanda ya yi zamani da annabin ya samu wancan falalan, da wanda zai biyo baya, wanne ne ya fi kima kenan da daraja da falala? Wanda ya zamani. To a zamanin annabi kuma sai ka karanta, kana karanta babin haddi cikin Bukhari, a ce Gamidiya an yi mata haddi. Gamidiya ɗin nan ba sahabiya bace ba? Me ta aka mata haddi? Kuskure. Ha. Ma'iz an yi masa haddi. Me yayi aka masa haddi? Laifi. Wani an yi masa haddi ko lokacin Abubakar ko lokacin Umar ko lokacin Usman, me yayi da aka masa wannan? Laifi. Jingina wannan laifin da kai zuwa gare shi ya nuna ka zage shi kenan? Kuma wannan laifin da ya guda ɗaya shine zai rufe masa martabarsa gaba ɗaya? Falalansa ta rinjaye wannan kuskuren, amma yayi kuskure tun da shi ba ma'asumi ba ne ba. Duk wanda ka bi cikin sahabbai sai ka kalato wani abu da ya taba yi. Duk wanda ka bi sai ka kalato wani abu da ya taba yi, amma falalansu ta rinjaye wannan. Dai yanzu duk dan makarantar da aka yi jarabawa aka hada overall na results ɗinsa ya kasance ya samu 80 cikin 100, 75, 80, 90. Wannan me wata matsayi za a bashi in ya samu 85 har zuwa 90? Me za a bashi? Mumtaz. Distinction ba, mumtaz za a bashi. Ya tsere fintinkau kenan. To amma kuma can ga kuskure 10. Yanzu sai muka zo ba da labarin jaraba sai muka ce wani ya faɗi 10 ya ci 90. To me wannan larin yare ne wannan? Ai in ana maganar cin 90 an manta da me kuskuren nan guda 10. In dai ana maganar ci ya cinye 90, waye zai tuna kuma kuskure 10 ɗin nan? To kamar haka ne. To dan me muka yadda muka jingina wa sahabbai wani ɗaiɗaikun kuskure da suka yi kamar yadda aka hikaito mana, amma muna jin tsoron mu jingina wa shugaban mazhaba wani kuskure wanda bai kai girman na wancan sahabin ba? Shugaban mazhaba ijtihadi yayi, yayi kuskure bai dace da dai wanda annabi ya bashi lada ɗaya. Sahabi kuma kuskure yayi har aka yi masa haddi, ko muka yadda muka jingina masa, ba ma jin tsoron komai, sai muke jin tsoron mu jingina shugaban mazhaba nashi. Da abin da muka jingina shugaban mazhaba da wanda muka tabbatar da sahabin, wanne fi girma? Na sahabin. Me yasa ba mu ji nauyi ba a can gurin sai muka ji nauyi a nan? Ko dai ba ce wauta ba, akwai ƙarancin fahimta ce, laushi laushi. La shakka anna hadha at-tawahhum amrun batilun yajibu ala kulli man kama bihi an yarji'a anhu. Malam Albani ce lalle wannan wahami, fahimta wadda ba ta daidai ba, wani abu ne rusasshe, ya zama wajibi ga duk wanda ya kudurce wannan ya dawo daga rakiyar wannan. Wa illa fa huwa alladhi yat'anu fil muslimin. In ba haka ba sai mu ce kai ka zargi shugaban mazhaba, kai masa kushe, mu ba mu kushe shi ba, mu ko abin da muka ce yayi kuskure, mu ko mu a harshen shari'a in yayi kuskure kenan yana da lada ɗaya. Amma idan kace zagi ne sai mu ce to daga bakinka aka ji zagin, ba daga bakin mu ba, daga bakinka aka ji. Walaysa fi fardin adiyyin minhum bal fi kibari a'immatihim. Wato sai zanto in yayi haka shine ya soki al'ummar musulmai, ba wai ya soki wani gama garin mutane ba ne ba, bal fi kibari a'immatihim, ya soki manya manya min as-sahabati wat tabi'ina, cikin sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda ya biyo bayan su, min al-a'immatil mujtahidin wa ghairihim. Fa inna na'lamu yaqinan, Albani ya ce mu muna da masaniya wadda take cike da yaqini, anna ha'ula'il ajillata kana yukhatti'u ba'dhum ba'dha. Waɗannan jigajigan malamai cikin sahabbai ne ko tabi'ai ne ko tabi'u tabi'ina ne, sashin suna jingina wa sashi kuskure a tsakaninsu, wa yaruddu ba'dhum ala ba'din, sashin suna mayar da martani kan sashi. A fa yaqul, ai mun karanta a baya yadda aka mayar da martani kan Abdullahi dan Mas'ud, yadda aka mayar da martani kai kan wani cikin sa, mun dai karanta a baya, an gane ko? Yace a fa yaqulu aqilun, yanzu wani mai hankali zai zo ya ce da mu inna ba'dahum kana yata'anu fi ba'd, yanzu dan sashi ya jingina wa sashi kuskure, wannan ya nuna sashi ya soki sashi kenan. Akwai mai hankalin da zai fahimta haka? Babu. Bal laqad saha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khatta Aba Bakr.
Ai ya inganta ma cikin hadisi annabi ya kuskurantar da Abubakar, ya ce kai Abubakar kai kuskure. Fi ta'wilihi li ru'ya kana ra'aha rajulun, a cikin wata fassara da mafarki da wani mutum yayi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam lahu, sai annabi ya ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan, ka dace da wani sashi na fassaranka, wani sashin kuma kayi kuskure. To wannan abin da annabi ya faɗa game da Abubakar suka ne gare shi? Ba suka wani ba. Fa hal fa'ana sallallahu alaihi wasallam fi Abi Bakar bi hadhihi al-kalima? Shin annabi ya suka ga Abubakar dangane da wannan kalma? Shi yasa kwanaki can in muku manta ba wata munasaba ta magana na ce muku har yanzu a cikin mutane, har ma hatta waɗanda suke cewa Ahlus sunna ne, akwai shi'anci akwai sufanci. To inda shi'anci yake shigowa, inda zaka ɗauka wane baya kuskure, wannan aƙida ce jigo daga cikin aƙidun wa shi'a, shine i'tiqadu ismatul a'imma, cewa duk wanda yake imam ya zama ma'asumi. Su sun faɗa a aƙidance, sun rubuta, suna kira zuwa ga wannan, kai kuma a fakaice ba tare da ka sani ba, dan baka yadda ba a ce Malik ko Shafi'i ko Abu Hanifa ɗayan suna kuskure, sai ka ce an yi rashin kunya, ya za a ce wani ya kuskure? Yanzu kai kafin shi ilimi da haka ka gano ya kuskure. Baka yadda ba a ce mai muktasar ya yi kuskure ko mai Izziya ya yi kuskure, shi an ci kake baka sani ba. Dan shi'a tantirin dan shi'a kenan a aqidar ismatul a'imma ba tare da kafir gaba, dan su suke da itikadi na ismatul a'imma. Saboda haka kaga ya kamata mutum ya kiyaye. To su kuma waɗanda suke masu sufanci sai kuma mun samu dogi ta maganar kuma wadda ta dace da su. Wa min ajibi ta'thiri hadha al-wahmi ala ashabihi, yana daga mafi bambankin, yana daga abin mamaki na tasirin wannan wahami ga masu shi, annahu yasudduhum an ittiba'i sunnati al-mukhalifati li mazhabihim. Wannan wahami yana hana su bi sunna irin sunna da ta saba mazhabin su, la'anna ittiba'ahum iyyaha ma'anahu indahum at-ta'nu fil imam, dan suna ganin in sun bi sunna ma'anar wannan auren su kamar sun soki shugaban su kenan. Wa amma ittiba'uhum iyyahu walau fi khilafi sunna fa ma'anahu ihtiramuhu wa ta'zimuhu. Amma in sun bi maganar malamin su ko da ta saba wa sunna, to wannan na nufin girmama malamin da kan mamaki. Walidhalika fahum yusirruna ala taqlidihi, da haka sai kaga sun doge wajen bin malamin nasu ko shugaban nasu na mazhaba, firaran min at-ta'am al-mawhumi, wai dan kasa fada cikin suka, da in bisu bi shi ba sun soke shi kenan. Albani ce wala qad nasiya haula'i, ya ce waɗannan ko sun riga sun manta, wala aqulu tanasau, ban in ce sun manta ba da gangan, a'a sun yi mantuwa, annahum bi sababi hadha wahami, a sakamakon wannan wahami nasu, waqa'u fi ma huwa sharrun mimma farru minhu, sun fada cikin abin da yafi sharri sama da wanda suka gujewa. Yanzu sun gujewa sukan wa shugaban mazhaba, to sai suka fada zuwa ga sukan wa annabi. Dan su a fahimtar su, kin aiki da maganan shugaban mazhaba, kin aiki da maganan mai muktasar ko mai risala ko mai Izziya, wannan na nuna suka gawa ga mai Izziya ko mai risala, da haka su ko ba sa son su soke shi, da haka bari su yi aiki da maganar sa don su girmama shi. To a nan wajen yin aiki da maganar sa sai suka ƙyale ta annabi, yanzu ya zama suka gawa annabi, rashin girmamawa gawa ga annabi. Yanzu wancan abin da suka guda na farko sai suka fada cikin wanda ya fi shi sharri, domin ai ba za a hada daidai ba tsakanin wanda ya saba wa Malik da wanda ya saba wa annabi. Mukaddara duk suna da laifi, wa fi girman laifi? Ba za a hada ladan ɗaya ba tsakanin wanda ya bi Malik da wanda ya bi annabi. Mukaddara duk wanda aka bi din ma akwai lada cikin biyan, misali wanne ya fi girman lada? Mabiyin annabi. Ai adalcin da ya kamata mutum ya wa kansa, gata da tunanin da ya kamata kai wa kanka kenan. Wannan fa at-taslimul jadali kenan. Kun gane ko? Fa innahu law qala lahum qa'ilun, da mai magana zai ce da su, idza kana littiba'u yadullu ala ihtirami al-matbu'i, in dai bi yana nuna girmama wanda aka bi din, wa mukhalafatuhu tadullu ala ta'an fihi, kuma sabawa mutum yana nuna suka gare shi kenan, fa kaifa ajastum li anfusikum mukhalafata sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan me kuka halatta wa kanku saba ma sunnar annabi? An gane ku? Wa tarka tibaiha, da barin bin sunna din, ila tibai imamil mazhabi, kuka zo kuka yarda wa kanku bin shugaban mazhaba fi khilafi sunna, a cikin ra'ayin da ya saba ma sunna, wa huwa ghairu ma'sumin, Kun kosan cewa shi shugaban mazhabar nan ba masumi ba ne ba. Wa ta'anu fihi laysa kufran, inda zaka soki shugaban mazhaba ba wanda zai ce abin da kai kafirci ne, sai dai ce kai rashin kunya ko, amma ba cewa kai kafirci. Fala in kana indakum mukhalafatul imami to tabaru ta'anan fihi, yanzu tunda ku a wurin ku cewa sabawa shugaban mazhaba kaman suka ne gare shi, fa mukhalafatu rasul azharu fi kauniha ta'anan fihi, to sabawa annabi kuma zai zama mai gare shi kenan, ai shine zai fi zama suka ga annabin kenan. Bal zalika huwa al-kufru bi ainihi, ai wannan shine ma kafirci tsantsan sa sukan annabi din, wal iyaz billahi minhu, muna neman tsari ko daga mu fada cikin kafirci. Law qala lahum zalika qa'ilun, da mai magana zai ce da su haka, lam yastati'u alaihi jawaban, ya ce wallahi ba za su iya bashi ansa ba. Allahumma illa kalimatun wahida, sai dai kalma ɗaya kila za su iya faɗa, qala ma sami'naha min ba'dihim, yaso da dama mun sha jinta daga wurin waɗansun su, wa hiya qauluhum, ita ce faɗin su, innama tarakna sunnata thiqatan minna bi imamil mazhabi wa annahu a'lamu bis sunnati minna. Haka suke cewa innama tarakna sunnata, sani dai mu dai mun ƙi yin aiki da sunna ne, thiqatan minna bi imamil mazhabi, dan mun amince wa shugaban mazhaba, shi yasa muka ƙi yin aiki da sunna. Wa annahu a'lamu bis sunnati minna, kuma shi ya fi mu sanin sunna din. To tunda nan gurin bai bi ba, mu ma ba za mu ba, ya fi mu sanin ta. Ba shine suke faɗa ba, sai kafin Malik ilimi ne, kafin Muktasar ilimi, kafin Shafi'i ilimi, aka za su ce a zazzare ido ana muzure. Albani ce wa jawabuna ala hadhihi al-kalimati min wujuhin, in za mu ba da raddi kan wannan to ta fuskoki daban-daban ne. Yatulu al-kalamu alaiha fi hadhihi al-muqaddima, magana za ta yi tsawo a wannan muqaddima in muka ce za mu yi. Walizalika, dan haka fa inni aktasiru ala wajhin wahidin minha, zan takaitu akan wajahi ɗaya kawai, wa huwa al-jawab, wa huwa jawabun fasilun bi idnillah, wannan ko jawabi ne raba gardama in Allah ya yarda. Fa aqulu, sai in ce da su, laysa Imamu mazhabikum faqat huwa a'lamu bis sunnati, huwa a'lamu minkum bis sunnah, ba shugaban mazhabar ku ne kadai yafi ku sanin sunna ba. Ai ka san za su ce yanzu kenan ka fi shugaban Malik sanin sunna, to mu ba za mu bi maganar ka ba, tashi za mu bi tun da ya bi mu sanin sunna. To Albani ce sai mu ce to ai banda Malik ma akwai wanda suka fi ku sanin sunna din, ba haka ba ne ba? Bal hunaka asharatun, ya ce akwai gomayya da dama, bal mi'at, ya ce akwai ɗaruruwa al'a'imma na malamai, hum a'lamu aidan minkum bi sunna, wanda su ma sun fi ku sanin sunna. Fa idza ja'at as-sunnatu sahihatu ala khilafi mazhabikum, idan sunna ta zo ingantatta a kishiyar mazhabanku, wa kana qad akhadha biha ahadun min ulaika al-a'imma, yizanto an samu ɗaya daga cikin malamai manya dukkan malamai da suka gabata yayi riko da ita, fal akhdhu biha wal halatu hadhihi hatmun lazimun indakum, ya zama riko da wannan sunnar ya zama wajibi akan ku kenan. Saboda me? Li'anna kalimatakum al-madhkura la tunfaqu huna, domin kalmar ku da kuka ambata a nan gurin ba ta da kasuwar da za ta ci. Fa inna mukhalifakum sayaqulu lakum mu'aridan, in kun ce mu ba za mu bi wannan hadisin ba, za mu tsaya a maganar shugaban mazhabar mu dan ya fi mu sanin sunna, to abokin maganar ku sai ya ce da ku inna ma akhadna bi hadhihi sunna, wannan hadisin da kuke ji da gani da muka ce ku bi kuka ce ba za ku bi ba, mu ma mun yi riko da shi ne sikatan minna bil Imam allazi akhadha biha, saboda mun amince da shugaban wani da ya riko da shi. Ko kun kawo Malik kun ce bai aiki da wannan hadisin ba, ba za ku yi ba, shi kuma sai kawo Abu Hanifa ya ce ya aiki da wannan hadisin. Ko kun kawo Shafi'i bai aiki da wannan hadisi ba, shi sai ya kawo Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad ya ce to shi kuma ya aiki da wannan. Tunda ku a mazhabin ku duk wanda ya fi ku sanin sunna kwa iya bin maganarsa, to a nan gurin ta Malik ya fi ku sanin sunna sai kuka ki saba maganarsa, to kuma Abu Hanifa ma ya fi ku sanin sunna, Ahmad bin Hanbal kuma ya fi ku sanin sunna. Yanzu sai ku haɗa rabo biyu, ku bi maganar wanda ya fi ku sanin sunna kuma kun bi ta annabi, ba haka ba ne ba? Amma in kuka ɗauki wancan wanda ya saba, yanzu kun bi maganar wanda ya fi ku sanin sunna kadai amma ba ku bi ta annabi ba. In ku ɗauki wannan sunnar, don in dai ka samu hadisi lalle an samu wani shugaba ya taɓa yin aiki da shi a da, kuma wannan shugaban ya fi ka sanin me sunna, kai kuma a hujjar ka duk wanda ya fi ka sanin sunna shine zaka jarrabu da shi. To dan me ka riƙe guda ɗaya? Wanda suka san sunnan suna da yawa. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Yace fattiba'uhu aula min ittiba'i al-imam alladhi khalafaha, Bin shugaban da ya riko da sunnar annabi a wannan lokaci shine yafi dacewa sama da bin shugaban da ya saba mata. Wa hadha bayyinun la yakhfa ala ahadin insha Allah ta'ala. Yace wannan ko a bayyane yake, baya boyuwa ga wani. Walidhalika fa inni astati'u an aqul, Albani ce dan haka ina da ikon in ce inna kitabana hadha lamma jama'a sunan sabitata anhu sallallahu alaihi wa sallam fi sifati salatihi fala uzra li ahadin fi tarki al-amal biha. Wannan littafi nawa yayin da ya zanto ya ƙunshi sunnonin annabi tabbatattu daga gare shi wanda suke bayyana siffar sallarsa, babu wani uzuri da wani yake da shi wajen ya bar yin aiki da ita wannan sunnar. Li'annahu laysa fihi mattafaqa al-ulama ala tarkihi. Dan ina baka tabbas cikin duk hadisan da zan kawo babu hadisi ɗaya da za a ce malamai sun yi ittifaqin wajen da'ifancin sa, daga ingantacce bittifaqal ulama sai ingantacce ala ra'ayin rajih min al-aqwal ulama. Amma babu wani hadisi da za a ce duk an yi ittifaki wajen barin sa. An gane ku? Hashahum min zalika. Yace Allah ya tsare su su malamai da su ƙyale sunnar annabi wadda ta inganta. Bal ma min mas'alatin waradat fihi illa wa qad qala biha ta'ifatun minhum. Yace ba wata mas'ala ɗaya da za ta zo cikin wannan littafin ta zama bakuwa face sai wani ya riga yana faɗar ta cikin su waɗannan manyan malamai. Wa man lam yaqul biha fa huwa ma'zurun wa ma'jurun ajran wahidan. Wanda ko bai faɗe ta ba to wannan baya nuna gajiyawa gare shi, za a bashi lada guda ɗaya kuma za a bashi uzuri. Li'annahu lam yarid ilayhi an-nass biha itlaqan. Abin da yasa yake faɗanta ba wai dan bata tabbata ba, sai dai shi bata zo masa ba ita sunnar. Aw warada lakin bi tariqin la taqumu indahu bihi hujja, ko hadisin ya zo masa amma ta hanyar da ba mai ƙarfi bace ba, dan haka sai kin aiki da shi. Ya zo wa dan uwansa kuma ta hanya mai ƙarfi, shi kuma ya aiki da shi, dan haka hujja a nan gurin bisa ga wanda ya zo masa ta hanya mai ƙarfi. Aw li ghairi zalika min al-a'zar al-ma'rufati lada al-ulama, ko kuma saboda wani dalili daga cikin uzurran da malamai ke suka san su a sanannu wurin malamai. Wa amma man sabata an-nasu indahu min ba'dihi fala uzra lahu fi taqlidi. Yace amma dukkan wanda nassi ya tabbata a wurinsa min ba'dihi daga cikin mabiya kuma fala uzra lahu fi taqlidihi, baya da wani uzuri da zai ce a'a shi zai daƙile wajen bin wancan shugaban. Bal wajibu ittiba'un nassi al-ma'sum, abin da yake wajibi shine bin nassi, dan shi nassi shine ma'sumi. Wa zalika huwa al-maqsud min hadhihi al-muqaddima, wannan shine babban manufar yin wannan muqaddima tawa. Wallahu azza wa jalla yaqulu, Allah da manzon Allah madaukakin sarki ko yana cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, istajibu lillah, ko an sama Allah, walir rasuli, ko an sama manzon Allah, idza da'akum lima yuhyikum, idan yayi kiran ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Waɗansu malaman suka ce jihadi, dan shine ke rayar da mutane. Waɗansu suka ce shine mutaba'atul ahkam, duk hukunce hukunce kamar kisasi, walakum fil kisasi hayatun idza da'akum lima yuhyikum. Duk abin da annabi ya kiran mutane gare shi, to zai tabbatar musu da rayuwa da dada a duniya, ya tabbatar musu da rayuwa da dada a lahira. Da haka ku bi shi yayin da ya kiran ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah ta'ala yana sanya katangar ƙarfe tsakanin bawa da zuciyarsa yayin da ya ji hadisi garwaye yin aiki da shi, yayin da aya ta bayyana ya yin aiki da ita da gangan, ba wai dan jahilci ba kawai sai dan son zuciyarsa, ko dan aya ta saba wa shugaban mazhabarsa, ko dan hadisi ya saba wa shugaban mazhabarsa, sai ya yin aiki da shi. Irin wannan sai Allah ya san katangar ƙarfe tsakanin shi da zuciyarsa, sai ya zanto ba yadda za a yi ji shiriya karɓa. Shine abin da Yahudawa suka yi. Akwai bambanci tsakanin wani na kan kuskure saboda jahilcinsa, ya jahilci kuskure yake, wani na kan kuskure ya san kuskure ne, amma tun da haka ya sami iyaye suna yi sai ya ba abin kariya. Duk wanda ya kaucewa aya da gangan ko hadisi da gangan, ya san hadisi ne karara, ya san aya ce karara, sakamakonsa shine sai Allah ya bar shi kan jahilcinsa da batansa. Shine abin da Yahuda suka samu kansu. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wallahi duk wanda ya kauce wa gaskiya da gangan, sakamakon sa sai Allah ya ƙyale shi a cikin bata, a sa masa bata madawwami, ya san bata ne kuma ba zai iya bari ba, yana ji yana gani fa ya san bata ne, ya san abin da yake bata ne, amma ya ta ba da fatawa da kishiyansa. To nan gaba yana son shirya sai Allah ya sanya katanga ƙarfe, babu yanda za a yi khairi ya shiga zuciyarsa kuma.
Inna sharra dawabi inda Allah summul bukum alladhina la walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum muridun. Kaucewa gaskiya a karan farko sai ya gadar maka da a rubuta maka tabewa ta dindindin, abin da aka wa Yahudu kenan. Ta ko ina ya kasance an dawwamar da ƙarya a cikin su, ba yanda za a yi, sun san gaskiya fa. Alladina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun. Tunda sun ɓoye gaskiya, sun san gaskiya ce, me ya sakamakon su? Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zuciyar aka mai da ita ke kasasshiya kaman dutse, dutse ma yafi talaushi. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Saboda me? Falamma nasu ma zukiru bihi, nasu hazzan min ma zukiru bihi ne kenan. Da suka yi wannan, aghraina bainahum al-adata wal baghdha ila yawm al-qiyamah. Wannan shine abin da ke sa ka ga bid'a, mutum yana ciki ya san bid'a ce ya kasa bari. Akwai cikin malaman garin nan da suka mutu, a jarida ya faɗa, ya zo ya yawon haɗa kan musulmai yana faɗa, har Maiduguri je wajen wani shehin ɗariƙa ɗan uwansa, ya ce matsayin ɗariƙa gaba ɗaya in ma mun ba ta matsayi mustahabi, to mu ƙyale mustahabi don mu haɗa kanmu mu musulmi. Da kansa ya faɗa haka. Yanzu dan Allah bai kamata a ce kafin ya mutu ya tuwo ba? Amma ina, ya halakar da dubban mutane sun bi shi akan haka har sun mutu. Yana cikin sani. Wannan kenan. Lokacin da jaridar Alƙalami take da rai, wata hira da aka yi tsakanin shi wannan mutum mai wannan magana da Shehu Garba Durbinde, Allah ji kansa da gafara, ya ce me za ka ce game da abin da ya ce a'a, duk rigimar da muke da yan izala, su da suka kafirta mu shine laifin su, da za su ce mana yan bid'a to babu komai, amma su ce mana kafirai to wannan shine rigimar. Ce mana yan bid'a a sauƙaƙa shi wannan bid'a kan muna yi, da sun ce yan bid'a da shi kenan. Yanzu wannan ba magana bace ba. Sai shugabannin jami'ar Madina da suke zuwa su gabatar da daura, sai kai masa ziyara har gidansa, suka ce abin da ya kawo mu ba dan muna kwaɗayin wani abu a wurinka ba, dan kuma muna jin tsoron wani abu daga wurinka ba. Kai ka san mun sani mu da kai ba mai cutarwa ko ya amfanar sai Allah, amma kana ɗaya daga cikin mutanen da idan Allah ya sa ka fahimci gaskiya miliyoyin mutane za su yi, in ka fantsare kuma dubbai za su fantsare. Saboda haka ka san waɗansu abubuwa da ka rubuta ko ka gina mutane akai kuskure ne, ka ji tsoron Allah ka tuba, ga shekarunka ka san ba za a maimaita ma adadin su ba. Hawaye da idansa ya ce na gamsu da wannan, amma ya zan yi da mutane? Sai mutane ka rabu da su, Allah zai kare ka. Ka je cikin rediyo ka faɗa, ka tsira har gaban Allah, ko da sun kashe ka kai shahada. Amma yana jin tsoron zai bar abin nan. Haka mutum ya tafi a haka. Malaman bid'a kenan. Malaman bid'a ne kagowa, sun karkace wa tafarkin annabi. Haka mai bakan dam ya ce, sun ga aya sun ki faɗi nata, sun yi mata sun ki tsari nasu. Wanda bai yi tsarin matarsa ba ko yayi ibada ladan ba yawa. Can mun yi ittifaki da shi, amma a nan ba mu yi ittifaki. Amma sun ga aya sun ki faɗi nata, wannan haka ne. Sun yi mata sun ki tsari nasu. An ce wa karna ya kada kai nasa, shi mai da bawa bai iya yin sanyi. To kaga yadda garin yake. Saboda haka wallahi kar ka yadda ka rinka yawa hadisin annabi taurin kai. Da an faɗa ka yarda ka ce sami ina wa ata'ana, baka sami ikon aiki da shi ba shine wani abu ne daban wannan. Da an ba da fatawa faɗa abin da hadisin ya ce, kar ka faɗa ba da fatawa da aikinka, sai zanto kuskuren ka yanzu mai sauƙi ne, baka yi aiki ba ne ba. Amma kawai dan ban yi aiki da shi ba ina jin kunyar kar a ce kaulin bila amalin, tunda dai ban yi aiki da shi ba duk da na da annabi ya faɗa, kuma sai in gina mutane kan bid'a, dan ni na gada a gidanmu ma ana bid'a. Yanzu wannan abin da yayi duk na ƙoƙarin ya san abin da ke kan bid'a ne, amma tunda bai kau ba, shi ya ce ɗariƙa ɗin nan mustahabbi ce a matsayinta. A yau cikin ƴaƴansa na cikinsa wani ya tashi ya ce duk wanda ya ce ɗariƙa mustahabbi ce ma kafiri ne, ce ɗariƙa wajibi ce. Wa ya gina wannan abin? Kaga ya kafirtar da uban, ya sauƙaƙe wa dukkan wani mai aiki aiki. Ya so duk wani aikin ka sauƙaƙe ma aiki, ya riga ya kammala. To Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Ku sani dai gare zuwa gare shi za a tara ku gobe kiyama. Wallahu yaqulu al-haq wa huwa yahdi as-sabil wa huwa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah shi ke faɗin gaskiya, Allah shi ke shiryar da mutane ta farki. Allah madalla da abun dogaro, madalla da mai taimako shine Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan muqaddima ya kammala rubutunta a birnin Damascus a ranar 20 ga watan 5 a shekara ta 1381 hijira. Alhamdulillah, mun kammala muqaddima, darasi na gaba kuma za mu shiga cikin sulbin littafi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Mutumin da yake bin liman daga nesa, idan sahu yayi nisa saboda yawan mutane, kuma sai zanto baya iya jin karatun liman saboda nisan, ya halatta ya karanta Fatiha? Ya halatta ka karanta Fatiha a irin wannan halin na rashin jin liman. Akwai fatawa ta Sheikh bin Baz ko ta Sheikh Albani dai akan wannan, na manta ɗaya daga cikin su yayi wannan. Saboda baka jin karatu, dama inda mahzur din yake ko kuma inda za a iya samun rigimar malamai shine in kana jin karatun liman, to shine ga aya na cewa wa idza qira alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To wannan dai ita ce tambayar farko. Wannan ko ba tambaya, da abin da ya rage baya ba tambaya ba ne ba. Wannan abin da yake magana cewa yan uwa da suke zuwa masallacin Ɗorayi sallan Juma'a, masu shiga motar haya, da Allah ya musu nasiha su daina rigima da mutane. Wa akan yi rigima a cikin motar haya tsakaninsu da fasinja masu faɗin bakar magana ko ga masallacin ko wani abu makamancin haka. To wannan ai bai kamata a ce ma ka tsaya ka duk wanda zai faɗi wannan bakar magana din, ai ka riga ka san ajin da zaka ajiye shi. Saboda kai bai kamata ma ka mayar masa da martani ba. Da magana za a yi ta hudu'i, to shine sai ku yi magana ta natsuwa, sai ka faɗa masa abin da ko ka wayar masa da kai kan abin da ya daure masa kai. Amma wanda kawai abin da ya ga dama zai faɗa, bai kamata kai ka kula shi ba a matsayinka na musulmi na tsatsi. To wannan dai su ne tambayoyin da ke wurina waɗanda zan iya karantawa. Idan akwai mai ɗaya dan mu cike ta abin da ya rage minti 3 ƙasar ya cika ko minti 3 dai ko 2. Akwai kuma wanda ya rubuto cewa shawarar cewa kullum aka yi karatu da Allah rinka faɗin kwanan wata da kuma wurin da aka yi karatu. Ina jin kwanan watan dai muna faɗa, sai dai yanzu magana ka ta cewa a rinka faɗin wurin, insha Allah darasi na gaba ko da na manta sai ku riƙa tuna mu. Wannan yana da kyau saboda ƙasar yana zuwa nesa wani lokaci. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, game da sallah.
Wace sallah?
Wannan kamar
Aha.
Mace da take da lafiya. Na ji wani kwanan ya ce na ji na cewa ya ji an ce wani malami ya haramta sallah mace wacce ba sallah ta
Wani ne wata tambayar Ustaz, wannan tambayar ai mun gama da ita tun yaushe. Kai da na san ba wannan karan farko zaka ji wannan tambayar ba daga wurina. Bismillah. Na'am. Eh? Ci gaba, ina ji. Eh. Eh. Ba wani dalili da ya ce dan an gina masallaci a asumiya sai an sa wata da tauraro, ba wani dalili na shari'a da ya ce haka. Mutane ne kawai suke yin kansu. Ka fahimta da kyau? Ba wani dalili na shari'a da ya ce a sa wata da tauraro. Wannan na cikin hazima da ta sami al'ummar musulmi. Idan Kirista sun yi wani abu, su ma kuma sai su ce bari su yi wani abu wanda zai zama kishiyar nasu. Ya zama shirme kenan. In Kirista su sun yi cross shi kenan sai mutum ya zo wata da tauraro. Da Kirista suka zo suka ƙungiyar Red Cross, sai musulmai suka zo su ma suka zo suka yi Alhilal al-Ahmar. An ga ya zama shirme kenan. Na'am. Ita kanta asumiyar ba ta dalili. Asaran kuɗi ne kawai ake yi. Dan kuɗin rodin da abin nan da ake gina wannan, marasa lafiya da nawa zaka tasa a asibiti da shi, ɗalibai nawa zaka biya wa makaranta su yi karatu? Ita kanta asumiyar fa. Na'am. Ehe. To.
Sun idi na arna irin sai ko kirista da sauran irin suna sai musulmi su dinga tarayya wajen ci da su, suna taya su murna irin wannan yanayin matsayin wannan. Amma aka musu magana sai su kafa hujja da cewa ai ta'amu da zina utul kitabu illal lakum wa ta'amukum illal lakum.
Kana magana ta abincin Kirsimeti. Kirsimeti. To, maganan cin abincin Kirsimeti daban, waccan aya ta'amul ladina utul kitaba halal lakum ta'amukum halal lahum daban. Maganar ta'amukum halal lakum ta'amu, wannan ana magana halaccin cin yankan ahlul kitab, sawa'un yana da dangantaka da Kirsimeti ko ba, in dai sun yanka ya halatta. Abinda waccan aya ke nuna kenan, domin ta'am a nan ana nufin zabiha, kamar yadda Abdullahi dan Abbas da dan sahabbai suka fassara aya. Amma maganar cewa shin ya halatta cin yankan Kirsimeti wanda aka yi don ranar Kirsimeti, wannan malamai sun yi maganganu guda uku. Akwai wanda suka haramta, akwai wanda suka ce makaruhi ne, akwai wanda suka ce ja'izi ne. Ibn Taymiyyah ya tattara su cikin littafin wato ainihin abin nan Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Amma maganar karhanci ta fi ƙarfin dalili, dan ba wani nasi karar da ya haramta. Na'am. Wallahi a Hausa dai ban sani ba, wannan sai ka samu malaman Hausa a Jami'ar Bayero tsakanin sadaka da menene da koyanga da kwarkwara ko baiwa duk kara da an samu da wani malamin Hausa ya iya tantance wannan kuma. Na'am. Yin me? Ba da wani asali shi ma. Shi ma ba da asali. Na'am. Ne ba? Eh, Allah saurara. Eh. Wannan ne kamar da musulunci ya bayyana. Eh.
Shin wannan tsaraicin ya fito daga cikin kamar bidiyo da sauransu, kuma wasu suke yin sallah a irin wannan halin? Shin tsaraicin ya shafi in tana wajen sallah ne ko ta
Ya shafi wajen sallah. Akwai bambanci tsakanin abin nan, abin da ya kamata mace ta rufe cikin sallah ko wajen sallah. Kaga yanzu ai malamai suna rigima kan cewa idan a wajen sallah ne mace za ta fita, shin wajibi ne ta rufe fuskar ta ko ba ta rufe fuskar ta ba? Irin su Bin Baz suna ganin wajibi ne ta rufe fuska. Wannan su kuma suna ganin ba wajibi ba ne, irin suna Nasiruddin Albani ce ba wajibi ba ne rufe fuska. Amma in ta rufe dai zai fi. Ya zama aula kenan. To amma a cikin sallah kaga za ta buɗe fuskanta ne, dole ne ma buɗe fuska. Wannan zaka tantance wannan fiqhun mai daɗi a cikin littafin Ibn Taymiyyah, Hijabul Mar'ati wa Libasuha fi Salati. Risala ce mai yar karama haka, amma tana da daɗin karantawa, za ta wayar ma da kai kan wannan mas'ala. Hijabul Mar'ati wa Libasuha fi Salati. Nan za ka ga fiqhun Ibn Taymiyyah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.